Za a samu zaman lafiya a Najeriya bayan kowa ya zama ɗan ta'adda, kowa kawai neman yaki haram yaki halak yake, kowa in dai zai samu ya cika aljihunsa ko kuma zai tsira, bai ki uban kowa ya mutu ba, bai ki ma a haɗa kai a kashe kai a kashe a kashe a kashe danginsa da 'yan uwansa ba. Da Allah ku tsaya ku saurari wani mai yin ciyawa a yankin Tawa a Nijar kenan. Shi yana zuwa yayi ciyawa, wanda ciyawan nan a garkuwa ta shanu yake ɗauko ta, gabaki ɗaya ciyawar tasa ba ta wuce jaka 3. In ya kawo ta gari ma a haka ma sai ya sha wahala zai saida ta zai samu jaka 3. Amma haka ya haɗu da 'yan ta'adda a jeji da bindigunsu, suna so su shiga gari su yi ta'addanci, babu yadda za su yi su shiga kai tsaye saboda ma'aikata. Amma suka zo suka same shi suka ce ya sa musu bindigu a cikin ciyawan nan, suka gaya mai gunda za su je su haɗu sannan su karɓi wannan bindigun, za su ba su jaka 100. Jaka 100 ta Nijar za su ba su jaka 100 saifa, wanda adadin kuɗin Najeriya watakila ya kusan kai kusan 600,000 ko miliyan 1 ma. Amma mutumin nan bayan ya karɓi wannan ciyawar ya tafi, haka kai tsaye ya je gun zandarmomi ya faɗa musu, suka sa farin kaya suka yi suka kama wannan 'yan ta'addan. Kun san me na tuna? Kawai sai na tuno lokacin wanda a yanzu gashi ana kama 'yan ƙato da gora suna wa 'yan Boko Haram a escort, suna faɗa musu, wanda kwanan nan mun ga yadda aka dinga kama 'yan Boko Haram ne, a'a 'yan bindiga ne, 'yan sa kai ne, wanda gwamnati ce ta yarda da su domin su kare garinsu da danginsu fa, amma da su ne suke haɗa kai wajen taimakawa 'yan ta'adda suna kashe danginsu da 'yan uwansu da ma'aikata. Bambancin Nijar da Najeriya kenan. Amma da Allah ba za ku ji daga bakina ba, ku ji daga bakin asalin wanda ya kawo rahoton. Ku tsaya ku saurara ku ji, akwai darasi a cikinsa.
Basharu Wato bari in ɗan faɗa masu istarkin abin da ya faru nan a jiya. Don mi? Don maza su ida su zan maza. Wani mai ciyawa masu ɗoro ciyawa bisa jakkai ya taho da ciyawa ta yi, sai 'yan bindiga suka gane shi suka ce mai, muna son mu sa kayanmu cikin ciyawa ka kai mana su gari. In dai muka sa bindigogin nan ka kai mana su daidai wuri kaza, za mu ga mai jika 100 za mu baka. To in ya musu gardama a nan sun iya su ci mutunci ne, sai ce musu babu lahi kusa. Suka sa bindiga yana ji huɗu ne ko shidda, su suka sake hanya. Shi kuma da ya taho bai garje ko ina ba sai jandarmeri. Ya ce musu, to kun ga ciyawa ga akwai bindigogi ciki, ga yanda mun kai da masu su. Amma ku bi ni a hankali don ku ga masu hidda bindigogin. An ce in kai su wuri kaza. Alhamdulillah su kuma suka yarda, suka tura motoci suka biyo shi an sibil. Sai da an kai inda zai yi kwana. An zo masu hidda bindigogin sun zo sun hidda, kawai motoci iko suka yi sarab da su. To kun ji abin da an kai jiya a nan gefen Zogi cikin Tawa. Kaga wannan mai ciyawa ya nuna kishin ƙasa ta da mutuncin kai ne da kare al'ummar ƙasa ta. To amma irin wannan yanzu fa inda su Tanimun Dogo ne, to kaga sai su je su kai su karɓi jikarsu 100, ciyawar da ba ta jika 3. To saboda haka a ɗebe kwaɗayi kuma a sa hikima, a san yadda za a yi a samu tsira. Saboda ta in ya ce musu bai ɗauka, sun iya ba shi kashi ko su halbe shi. Kaga da yake mai hikima ne. To saboda ka jiya jiya ga aka yi wanga abin a nan garinmu. Saboda ka Allah Ubangiji dai ya tsare mu, Allah ya tsare mu na ƙasar, Allah ya mana maganin fitinan masu fitina. Dan alfarman Annabi da Alƙur'ani, duk wani bala'o'a da mutane suka shibko, Allah ya tona musu asiri. Salamu alaikum.